Idan ana iya tunawa dai, jam'iyyar APC ta shigar da ƙara a babbar kotun tarayya da ke zamanta a nan Gusau, inda ta kalubalanci hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta INEC da takwararta ta jiha wato ZASEC da kuma babban lauyan jiha kuma kwamishinan shari'a na jiha akan zaɓen ƙananan hukumomi da aka shata gudanarwa a ranar Asabar 16 ga watan Nuwambar wannan shekara. Jam'iyyar ta APC ta ce hukumar ZASEC bata sanar da ita ba zaɓen a hukumance, inda ta nemi kotun da ta dakatar da zaɓen gaba ɗaya. To sai dai waɗanda ake ƙarar sun ƙalubalanci hurumin kotun na sauraron ƙarar, inda kuma suka nemi kotun da ta yi watsi da ita. Wannan buƙata dai ta samu karɓuwa domin jagoran kotun Salim Olasupo Ibrahim ya yi watsi da ƙarar akan rashin hurumi, inda ya dogara da sashe na 591 na kundin tsarin mulki na shekara ta 1999 wanda aka yi ma garan bawul. Waɗanda suka yi ƙara da ma waɗanda aka kai ƙara sun yi tsokaci akan hukuncin na kotu.
So a matsayinmu na jam'iyya shine mun karɓi wannan hukunci da hannu biyu. Hakika mun saurari kotu kuma mun ji dalilanta da yasa ta ce ba ta da hurumi na sauraron wannan ƙara da muka shigar a gabanta. Kuma tabbas duk da hukuncin bai yi mana daɗi ba, dole in yaba ma alƙali wajen ganin ya yi nazari mai zurfi kafin ya bada wannan hukunci.
Alƙalin ya yi aiki sosai tukuru, ya gano cewa eh, gaskiya ne, kotun ba ta da hurumin abun nan sauraron karar kamar yadda mun ka kalubalanta.
To me wannan ke nunawa?
Wanda ke nunawa shine yanzu mutanen Zamfara, mutanen kirki suna an ba su dama yanzu su je ranar zaɓe 16 ga Nuwamba su je ƙuri'a ga wanda suke so.
Lauyan jam'iyyar APC da kwamishinan shari'a na jiha sun ƙara da cewa.
Baka da zaɓi, in kotu ta yanke hukunci dole ne ka bi, saboda haka kotu ta yanke hukunci, shikenan za a bi.
To ya kaji da wannan hukunci?
Alhamdulillah, kowa ya nasara sai ya yi murna.
Maganar ɗaukar ƙara ban tunanin akwai ta, domin kai la'akari da lokacin da ya rage yanzu kwana 4 ne a yi zaɓe. Ko mun ɗaukar ƙara zai zama kamar wani ɓata lokaci. So amma dai muna yi masu magoya bayan mu cewa su yi haƙuri, su kwantar da hankalinsu.
Da wannan hukunci dai kotu ta ba da damar gudanar da zaɓen na ƙananan hukumomi a jihar Zamfara kamar yadda aka shata. Halliru Muhammad Umar,